'Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara yadda ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, ina ce muku barka da wannan lokaci. Kada a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, to a yi ƙoƙari a danna subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a rinƙa samun dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. A gurguje ina so in ɗan yi wani magana akan abin da ya shafi zancen da wani wato babban malamin Izala wanda ake cewa Sheikh Malam Musa Yusuf yake ta maganganu akan abin da ya shafi rikicin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, ko kuma mu ce rikicin Nijar da sojojin Nijar da kuma Muhammad Bazoum, tunda a wannan gaɓan ne ya fi zurfafawa, duk da cewa a farko ya bayyana ra'ayinsa akan cewa baya goyon bayan a kai wa Nijar hari. Wannan haka yake, ɗaukacin al'ummar musulmi duk sun wato yadda da haka. Amma babban matsalar shi ne wata gaɓa da ya ɗauka ya ta ruruta wannan gaɓar, wanda ta kai wa wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suna zaginsa da sukarsa, wasu ma har suna cewa za su ɗau mataki a kansa. To babu shakka ya kamata a ce a ɗan fahimci wani abu da kyau a wannan gaɓar. Shi Malam Musa yana magana ne akan abin da ya shafi an zalunci Muhammad Bazoum. Tsare shi da aka yi kamar an zalunce shi ne. To wannan gaɓar muke so mu ɗan yi magana a kanta. Akwai abubuwan dubawa. Gaɓa na farko da ya kamata mutane su duba shi ne, shi Muhammad Bazoum an kulle shi ne sakamakon ya ƙi saka hannu ya yadda cewa an masa juyin mulki, juyin mulki ta juyu. Yanzu misali shugaban ƙasar Gabon da ya yadda cewa an yi juyin mulki, ka ga ya rattaba hannu kuma an sake shi ya kama gabansa. Yanzu haka ba shi a ƙasar. Wannan gaɓar kenan. Gaɓa ta biyu, cewa da ya yi an zalunce shi, kai ba ɗan Nijar ba ne. Zai ce ai yana bincike akan kaza, yana bincike, duk ba shi zai sa ka fahimci waye Bazoum ba. 'Yan ƙasa, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan haka yake, gaskiya ne. Abin da mutane za su duba da kyau, misali mafi girma da za ka tsaya ka lura ka gane cewa Malam Musa yana kuskure kan wannan zantukan nasu shi ne, in ba ku manta ba, abin da yake faruwa a Najeriya da wasu mutane da suke taɓargaza, suke wato zaluntar al'ummar musulmi, da yadda suke wawure dukiyar al'umma, suna naƙasa ƙasar, suna sanadiyyar talaucewar wasu har da rasa rayukan wasu. In ka kalle su da irin abin da ake cewa sun aikata, za ka ji mutanen Najeriya suna cewa sai an kashe wasu daga cikin manya-manyan Najeriya sannan ƙasar za ta zauna lafiya. Su waye manya-manyan nan? Wa'innan masu zabtare dukiyar al'umma suna sacewa, da kuma wanda suke assasa rikici a tsakanin al'umma don me? Don su samu wani kaso daga cikin abubuwan da suke samu na wato ainihin dukiya. To ka ga duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su tsaya su fahimta da kyau. A nan Almustapha ya taɓa faɗin wannan makamanciyar maganar cewa akwai mutanen da sai an kashe su sannan ƙasar za ta iya zaunawa lafiya lau. To da ɗan Nijar zai ji zai ce me zai sa a ce an kashe su, wannan zalunci ne. Misali makamantan abubuwan da shi Muhammad Bazoum ya yi, wato Malam Musa yake faɗi, sai su fito suna maganganu akan abin da ya shafi wannan abin da ake cewa sai an kashe wasu ƙasar za ta zauna lafiya, ai ƙarya ne, wannan zalunci ne, wasu ake so a zalunta. Wannan kalmar da suke faɗi, ai su ba su san Najeriya ba. To haka zalika kai da kake Najeriya baka san me Muhammad Bazoum ya yi ba, baka san wani irin abubuwa ya faru ba. Akwai abubuwan daga gani kai ka san cewa shugaban azzalumi ne. To irin waɗannan ma'aunan da abubuwa da yawa, yanzu daga cikin abubuwan da suka auna shi ne sun ce mutanen da ba sa goyon bayan shi suka tsananta wajen nuna adawa da shi da yawa an kashe su. Da ka fito kana nuna adawa da shi sai a kashe ka. To ka ga wannan kaɗai ya ishi ka gane cewa kai ka ga baka sani ba. Su kuma a'a ga shi sun sani. Ya ce wasu, akwai wanda ya bani labari ya ce yanzu da ka fito kana magana akan abin da ya shafi wato Muhammad Bazoum a wancan lokacin, ko ta yanar gizo ko ta wata kafa, sai ka ga an fito ana zagin ka, ana sukar ka. To ka ga wannan shi ke gwada maka me? Yana gwada maka su suka san illarsa. Kai shi yanzu ƙila bai san da wannan matsalar ba. Akwai lokacin da aka je aka kashe sojoji, aka je aka nuna kabarinsu, aka ce 'yan ta'adda ne aka kashe. Su 'yan Nijar ɗin ke faɗin wannan magana.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan da irin su tili-tili, inda za ka samu masani da wanda yake kula da harkar yau da kullum da gidajen jaridun ƙasar Nijar ɗin, sai ya gaya maka ɓarnar da ake yi ta ninninka waɗanda ƙila kake ji yanzu ɗai-ɗai-ɗai. To ƙila ta yiwu irin yadda muke kallon waɗannan a Najeriya, wasu da muke kallon su a Najeriya muna ganin cewa ya kamata a ce an kashe su ko an ci mutuncinsu ko kuma an ɗaure su tsawon na shekaru. Ƙila su ma shi ma Muhammadu Yusuf suna masa kallon ya kamata a kashe shi ne. To kaga in har kana ganin naka ƙila ba zalunci aka yi ba, baka fito kana ta ɓaɓatu kana cewa an ai wannan zalunci ne da aka ce akwai. Yanzu shi ya taɓa kawo maganar Muhammad, ai me nake da suna, Al-Mustapha yana dannawa a lokacin da yake faɗin wannan magana. Amma bai faɗi cewa zalunci ne a ce za a kashe wasu a Najeriya nan ba. Amma shi wancan ya faɗi cewa zalunci ne. Me yasa? Saboda ya jahilci wancan, ai ba ƙasan yake ba. Me yasa a nan bai ce wa zalunci ba ne? Saboda ya san waɗanda ake nufi za su iya aikata abin da ake zato ya kamata a kashe su. Shi yasa ai bai ce zalunci ba ne. To kaga dai irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce a tsaya a fahimci juna, a ƙara zurfafa bincike wajen fahimtar abubuwa da yawa. Babu shakka wannan shine. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da nake so in ce shine su ma 'yan Nijar ɗin su ɗan kyautata lafazansu game da waɗanda suke surutai, banda zagi, banda cin mutunci. Akwai maganganu da yawa wanda babu shakka bai dace a ce an faɗi ba. Musamman akan abin da ya shafi shi Malam Musa, akwai wanda na ji suna zagi, cin mutunci makamantan haka, duk na jijji su. To babu shakka ya kamata a ce a ɗan rinƙa kyautata lafazi. Eh, shi dan mutum ya saɓa da kai ko bai fahimce ka ba, ba ta nan ne za ka yi masa abun nan ba. Akwai buƙatar a samu wani wanda zai zauna ya yi lecture kaman ƙwaya 10, yadda shi ma ya yi lecture bayan lecture, yana warware abubuwan da yake faɗi, yana kuma kawo wasu dalilai na taɓargaza da tsiyar da aka yi a ƙasar Nijar ɗin. To sai ya fahimce ku ƙila a haka ta wannan fannin. Ka gane? Wannan shine a taƙaice. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kada a manta dai idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi.